Lale da Hikima Rediyo, birnin Dabo marhaba gatan al'umma, rangadadas.
To yayin da babbar sallah ke ci gaba da karatowa, a iya cewar tuni aka fara hada-hadar harkokin raguna a ciki da wajen jihar Kano, wanda ma iya cewar a nan ina kasuwar dabbobi ce ta 'yan awaki da ke Unguwa Uku a ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan Najeriya. Kuma tuni wannan kasuwa a iya cewar an fara hada-hadar raguna na Najeriya da ma na ƙasashe, wanda wannan kasuwa akan yi hada-hada ne daga wurare daban-daban, wanda ake shigo da dabbobi da awaki domin yin harkokinsu a sallah. Kuma ita wannan kasuwa tana ci gaba da gudanar da lamuranta ne ba ma wai iya sallah kaɗai ba. Kuma ga raguna nan, uda ne, gambaye ne da na cikin gida dai, duk ga su nan a wannan kasuwa. Kuma al'umma dai a hannu guda kuma suna ci gaba da kokawar lamuran a bana an samu tashin goron zabi ƙwarai da gaske na farashin harkokin na farashin dabbobi, musamman ma raguna, wanda zaka ga wani bai fi na a lallaba ba, amma sai ka ji dubunnai da yawa kan shi. To amma dai yanzu za ku ji farashin da ma yanda harkoki ke gudana, musamman ma a ita wannan babbar kasuwa wadda take tara al'umma daban-daban. To arama, yaya farashin wannan rago?
To raguna dai gashi nan, yanayin kasuwa sai godiya ga Ubangiji. Abin yana tafiya hawa hawa ce. Ragon mataki mataki ne, kamar wannan kaga iya da mai da nama. Zan iya siyar maka shi ₦100,000.
Wannan fa?
Wannan shine uda. Wanda yake mafi akasarinsa mutanen da suka fi samun sa arewawan mutane, ba namu ne na nan ɗan ƙasa ba. Mafi akasarinsa ana samun sa kamar yankin Mai Gatar Gujungu, Garkin Daura, Mai Aduwa. Abin da ya kai har Nijar. Su suke da irin wannan raguna udawa. Wannan rago shine bakanan rago ɗan ƙasa.
Bakano ne?
Eh, wannan bakano ne, ɗan ƙasa kenan.
Zai yi mai kuma?
Wannan iya da mai, iya da nama, akwai faɗa. Dan in an kunce shi zai iya bugun ka. Yanzu ka ga misali wannan zan iya sayar maka yi 125. Duk wannan kasuwa da kake, duk Najeriya ba kasuwar da ake fahari da ita irin wannan kasuwa ta Unguwa Uku 'Yan Awaki. Wannan ita ce uwa mabi da bama. Na haka wannan kasuwa ba ta da abokiyar haɗi, ko alawa ba ta kama kafar wannan kasuwa ba.
Alaba rago?
Alawa rago. Da haka dabbobin da ake ci a cikin waɗannan kasuwa, a wannan kasuwa sun fi ƙarfin ɗan adam ya kwatanta maka su misali. Amma za mu iya maka isasi da yanayin abin da yake tafiyarwa. Dan a koda wannan rana ana iya sauke tirela kamar 20, 25 a wannan kasuwa.
To amma yaya ciniki yanzu, ana yi kuwa?
To ciniki hannun mutane babu kuɗi, amma duk da haka talaka suna ƙoƙari, da yake akwai soyayyar manzon Allah a zuciyar al'umma, suna jarrabawa har yanzu. A hakan ana ɗan tattaɓawa kamar nan.
Sunana Sani Abubakar, an fi sani na da Sanin Malam Unguwa Uku. Kuma kamar yadda ka tambaya yanayin farashin raguna bana dai gaskiya sai dai alhamdulillah, amma abubuwa sun canza ba kamar yadda aka saba gani ba. Kusan yana linka farashinsa akan na bara gida biyu uku. Abin da aka siya 75,000 baya, bana an siye shi akalla 100,000 da wani abu, 120 da 30 har da 50. Wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu.
To kaman a kiyasi raguna nawa ake ci a wannan kasuwa da shanu?
Kamar yadda masu magana na baya suka gaya ma, ita wannan kasuwar tana ɗaya cikin manyan kasuwa a arewacin Najeriya da ake alfahari da ta harkar dabbobi. Kusan ko baki ne suka zo daga kudu, in sun sauka neman dabbobi a arewa, dole a nan za su fara sauka su yi masaukin su a nan. Duk inda su yawo su dawo a nan da nan ne masaukin su, sannan su loda su koma garurrukan su zuwa kudu. A wannan kasuwa Allah ya albarkace ta da baki da kuma 'yan gari. Kusan ba wata kasuwa da ta fi ta girma da ciniki a harkar dabbobi a arewacin Najeriya da ma Kano gaba ɗaya. A estimating, sai dai a estimating nan ba ka iya faɗa ainihin figure ɗin abin da ake iya ci ba, amma dai a kwatance shi ne akalla ana iya ci ko ciniki na raguna akalla guda 500,000 zuwa sama a wannan kasuwa in lokacin sallah yayi. Cinikin da ake a kasuwan nan a in hada-hadar sallah ta zo, akalla ana iya yin ciniki na irin miliyan 1,100 wani abu haka, ko da 200 da 300. Kaga ana magana kenan ta wajen biliyan 1 da wani abu a iya ɗan tsakanin sati ɗayan sallah kawai da ya rage, ko kuma daga yanzu zuwa a ce an gama hada-hadar sallah kwana 5 da ta rage. Wannan shine abin da yake iya faruwa.
Banda sauran kwanakin baya da kuma aka ɗan yi ciniki, irin baki suna zuwa, Yarabawa da suke sara su ma su je can su kasa, shi ma wannan cinikin sa daban. Shi in zaka bashi estimate iya wannan, zaka iya ɗaukar ma 3 billion akalla. In ka haɗa complete zaka iya samun akalla 5 billion.
70 in ka haɗa kuɗi zai zama nawa kenan?
70,000, 120,000.
To abin da za mu zauna a kai kenan.
To an sallama masu. Allah ya sa albarka.
Nan dai kuɗi 40,000 ne.
Malam gida dusarka ka je ka kai talla ko sanarwa a gidan.
Barka da kasuwa. Ya kasuwa alga? Wannan ragon fa?
Wannan guda biyu ne.
Na ga uda ne.
Duka za ka siya su ko guda ɗaya za ka siya?
To menene farashin guda?
Kowanne ɗaya 350.
300,000. Naira 350,000. Wannan bunsurin fa?
An siya amma na kuɗin sa.
Nawa aka siya to?
100,000.
100,000.
100,000 aka hana shi.
100,000 ba a sallama shi ba? To aka ƙara 2,000 akan 100,000 za a sallama shi?
Ai ƙari ake buƙata, 2,000 ta yi kaɗan.
To amma yana da mai ne, yana da mai ne sosai aka ƙi sallama.
Eh, ai kana gani in ka dafa shi ka san rubin su yana da mai. Ƙasa za ka duba ma.
Riƙeƙe ne kenan. To kun ci dai yadda hada-hadar dabbobin ke kasancewa a wannan kasuwa. Shin ku me za ku yanka? Bunsuru ne ko wani ɗan budiddigin ragon za ku zo ku samu daga cikin waɗannan? Muna dakon ku a comment section.
Kusan damar ku Da tunashe ku kusan matsayin ku.
Gaba ɗaya.